Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku masu sauraron mu a cikin cigaban ƙayataccen labarin mu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ango Manish ma kusan haka ce ta faru da shi. Ga amaryar shi zaune a kusa da shi, amma ya kasa ko da kallon ta bare ya tamka ta. Ita ma sai kuka take ƙasa-ƙasa a cikin mayafi, shikenan za ta rayu da wanda bata taɓa mafarkin rayuwa da shi ba. A can ɗakin amarya Mira kuwa, angon nata ne ya katse masa shirin da ya gifta na tsawon mintuna 15 da cewa, "Ki tashi ki yi alwala ki zo mu yi nafila don gode wa Allah da ni'imar da ya mana na zama ma'aurata." Tsananin farin ciki ne ya cika zuciyar Mira, ta gode wa Allah da ya nuna mata wannan ranar. "Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka nuna min wannan ranar da na kasance mata a gurin Uncle Lash. Ka haɗa mu a inuwar aure." Bayan sun yi sallar nafila raka'a biyu sun kammala, ya masu addu'a Allah ya sanya alkhairi a aurensu. Ya sanya wannan canjin ya zama alkhairi a rayuwarsu duka, kuma Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa, ya kaɗa fitina a tsakaninsu. Miƙewa ya yi bayan ya gama addu'ar da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole. Ta ɗauko plate da ledojin kaza amarci da ya shigo da ita. Suna kammala cin kaza ya tashi wanke plate ɗin ya mayar inda ya ɗauko shi. Sa'an nan ya tashi ya je ya yi brush, ya haye gado ya yi kwanciyarsa tare da ce mata good night. Haka nan ita ma ta tashi jikinta a saɓule ta yi brush, ta sauya kayan jikinta zuwa sleeping dress, ta ɗora hijab a kai. Sa'an nan ta raɓa gefen gado ɗaya ta kwanta cike da zulumi da tunanin makomar wannan auren nata. Har bacci ɓarawo ya ɗauke su su duka. Bayan kwana 2 da kai amare, dukkaninsu kowacce aka kai gararta gidan iyayen mijinta. Ba laifi su Abba sun yi ƙoƙari sosai. Don kuwa buhu 5 suka yi na shinkafa 'yar gwamnati, sai buhun gero biyu da ƙaramin buhun gishiri ɗaya, sai jarkar manja ɗaya da ta man gyaɗa ɗaya, sai galon ɗin man shanu ɗaya da kayan magi da katon ɗin taliya 5. A haka aka ɗauko garar Mira aka kai gidan iyayen Malash. Nan ma dai Umman Malash bata yaba ba, don ta ji labari cewa garar Mina ta ninka ta Mira sau biyu. Shi yasa take ƙara jin tsanar Mira a ranta, domin ita ta raba ta da 'yar gidan arziki, da yanzu ita za a kawo wannan garar. Ko can dama tana son Mina ne saboda arzikin gidansu. Ta san idan yaronta ya auri Mina za ta more. Amma wannan tsinanniyar yarinyar ta zo ta shiga tsakaninta da wannan burin nata. Tabbas sai ta sanya wannan yarinyar ta yi nadamar liƙewa auren yaronta da ta yi. Bayan wata 3 da bikin su Mira aka yi auren Yaya Adil da Farida. Murna a gun Mira ba a magana, don sai da ta yi kwana 4 a gida lokacin bikin. A cewar ta yawon zai mata yawa ne, tunda kullum sai ta je gidan, gwara ta yi zamanta a kammala bikin sai ta koma. Mijin nata bai hana ta ba don ya san ko wace ce Farida da matsayinta a gurin matar shi. Kuma ba da Farida aka yi auren ba, ba zai hana ba, domin kuwa Adil yayanta ne wanda take bi. Shaƙuwar da ke tsakaninsu ba ta misaltuwa. Ta ko'ina bikin ya zame mata dole. Biki ya yi biki, an sha shagali, an gama lafiya, amarya ta tare da ɗakinta. Sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Kwanci tashi asarar mai rai, a yau Mira ta cika wata 5 a gidan Uncle Malash. Sai dai ba wani ci gaba da aka samu ta ɓangaren ummansa. Dan zuwa wannan lokacin ba ta ƙaunarta. Ko da sun je gidan umman ba ta kula ta, ko gaisuwarta ba ta karɓawa. Banda baƙaƙen maganganu ba abin da umman ke faɗa mata. Natacciya shine sunan da Umma ke faɗa mata. Wai yaro baya son ta amma ta nanike masa kamar cingam. Hakan ne yasa Mira bata son zuwa gidan iyayen mijin nata, don ko da yaushe suka je da ɓacin rai take dawowa. Abbansa ne kaɗai ke nuna mata ƙauna, sai shine ke rarrashinta.
Duk da cewar shi kanshi ta ɓangarensa ba wani haske har lokacin akwai ƙaunar Mina a zuciyarsa. Lokuta da dama ya sha kiranta da sunan Mina, sai ya ji ta masa banza kamar bata ji ba, sa'an nan zai gano ya kwafsa. Sai kawai ya nemo wata dabarar da zai fidda kansa. Dan har ga Allah yana tausaya wa Mira halin da take ciki da wanda ta shiga a baya a sanadin soyayyarsa. Shi yasa ya ƙudiri niyyar kyautata mata da ƙoƙarin nuna mata so. Dan ya sani abu ne mai matuƙar wuya ya kuma samun soyayyar gaskiya kamar wannan. Manish ma ya kasa mantawa da soyayyar Mira. Ƙauna ce wacce ta yi tasiri a jikinsa da yake jin cewar har abada ba zai daina son Mira ba. Soyayyar Mira ita ce jigon rayuwar shi kuma abar da ba zai taɓa mantawa ba a rayuwar shi har abada. Sai dai zuwa wannan lokacin ya karɓi ƙaddarar shi hannu biyu, kuma yana ƙoƙarin kyautata wa Mina da bata kulawa da sauke mata duk wani haƙƙinta da ke kansa. A ɓangaren Minan ma haka ne, zuwa yanzu ta haƙura da Malesh, ba ta ganin kowa a zuciyarta sai mijinta, tana kyautata masa da yi masa biyayya. Inda ita ma akwai wani abu ɗaya da ke damunta, shine inda Manish ya kasa mantawa da Mira. A wasu lokutan yake kiranta da sunan Mira ba tare da ya sani ba. Tana jin kishin Mira sosai a ranta bayan ta ƙwace mata miji a farko ta haƙura, wannan ma suna ƙoƙarin ƙwace mata tunaninsa. A cikin wannan lokacin ne kuma Umman Malesh ta kunno wa Mira wuta ta hanyar turo mata ƙanwarta Maryam don ta dawo gidan da zama. Malesh bai so ba don ya san ko wace ce Anti Maryam, saboda rigimar ta aurenta biyu duk sun mutu. Tana da yara biyu, yanzu haka tana zaune a gidansu, auren ya gagara. Amma ba yanda ya iya tunda umarnin mahaifiyarsa ne. Amma a ganinsa bai dace ba a ce ta koma gidansu da zama a halin tana bazawara kuma matsayin ƙanwar mahaifiyarsa. Duka duka auren watansa nawa? Wannan ai zubar da girma ne. A haka yana ji yana gani Anti Maryam ta turo kayanta da yaranta ta tare a gidansa a wata ranar Asabar. Mina kam yanzu alhamdulillah ta samu kwanciyar hankali, suna zaune lafiya ita da mijinta. Yanzu haka tana da ciki wata 4, sai nan nan Manish yake da ita, ko ƙwaro baya so ya taɓa ta. Zaune take akan kujerar falo ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, sai hura hanci take. Anti Maryam kenan. Fitowa Mira ta yi ɗauke da plate ɗin sakwara da miyar agushi, ta ji naman kan rago. Ta nufo inda Anti Maryam take zaune, durƙusawa ta ya ƙasa ta miƙa wa Anti Maryam plate ɗin. Karɓa ta yi tana daɗa hura hanci. Hannu ta saka ta ɗebo loma ta kai baki. Tun kafin ta haɗiye ta fara yamutsa fuska, tana ƙoƙarin maido da lomar bakinta tana kakarin amai a lokaci ɗaya. Ba don abincin bai yi daɗi ba, a tana so ne kawai ta wahalar da Mira tare da ci mata mutunci, dama dalili take nema. Ɗagowa Anti Maryam ta yi a fusace tare da daka mata tsawa. Ta ce, "Ke haka ake girki a gidanku?" Ta tambaya haɗe da cewa, "Wace jakar ce ta koya maki wannan girkin?" "Yi haƙuri anti ba." Bata jira ta ƙarasa zancen ba ta katse ta ta hanyar daka mata tsawa a karo na biyu. Tana cewa, "Maza ki ɓace min da gani, mutuniyar kawai." Sun Mira ta miƙe tana ɓoye hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. Har ta kusa shigewa ɗakin ta antin ta kuma kiranta. Ta dawo ta ce da ita, "Wa kika bar wa wannan kayan a nan? Ki zo ki kwashe shi kuma ki tabbatar kin girka min wani. Tuwon shinkafa da miyar taushe zaki min, kin ji ni?" Ɗaga mata kai Mira ta yi alamar i, ta ce, "Da kyau, saura kuma ki kuma yi min wanda ba zai ci ba ki gani." Juyawa ta yi ta shige kicin tana kuka tana ɗora sabon girkin da aka umarce ta. A ƙasa ranta tana tausayin kanta da irin wannan ƙaddarar da ta same ta. Ita kam soyayya Uncle bata ƙare ta da komai ba sai rashin kwanciyar hankali. Ita kanta bata gane ta yi wauta ba sai a yanzu da ta shiga matsala. Rashin soyayyar dangin miji, musamman mahaifiyarsa, ba ƙaramin masifa ba ce a rayuwa. Bare ita da zafin ya haɗe biyu, ba soyayyar miji ba ta uwarsa da ƴan uwansa. A da ta ɗauka da ta mallake shi ta yi bankwana da damuwa da baƙin ciki. Ashe a yanzu ne ma ta buɗe ƙofar waɗannan abubuwan. Tabbas ta yi wauta da ta kasa mayar da al'amarinta gurin Ubangiji a lokacin da ya jarabce ta da son shi. Ta sanya son zuciya ta manta da neman zaɓin Ubangiji yayin da wata matsala irin wannan ta kunno a rayuwarka.
Ta manta da istiharar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa. Tabbas ta yi kuskure, dole ta koma ga Allah ta yi istighfari tare da neman mafita. Bayan shigowar ta kicin, Anti Maryam ta shiga lasar hannu a ranta tana cewa, shegiyar yarinya kuma fa ta iya girki. Sakwaran nan ta yi daɗi, da ba don ina son na raba ta da gidan ɗana ba, ai da na cinye duka. Na yi wauta ma da na saka ta ɗauke ragowar, da na ɗan ci kaɗan bayan ta fita. Haka dai Mira ta ci gaba da tunani haɗe da nadama har ta kammala tuwo da miyar, ta kuma ɗaukowa ta kawo wa Anti Maryam. Wannan karon Anti Maryam bata ƙi karɓa ba. Karɓa ta yi tana haɗe rai, sai dai bata ce komai ba, gudun kar ta yi wa kanta asarar daɗaɗɗen abinci a karo na biyu. Jin shiru antin bata ce komai ba ya sanya Mira ta miƙe tana yi wa Allah godiya me yasa ba a kuma ci mata mutunci ba. Ta bar wajen. A taƙaice dai Mira ta zama kamar baiwa a gidan mijinta, saboda irin azabtar da ita da Anti Maryam ke yi. Ita ce wankin su Sadiq da Fariha, 'ya'yan antin. Ita ce wankansu, ita ke wa anti wanki da guga, ga aikin gida ga na mijinta. Gabaki ɗaya ta zama abar tausayi, dan ma wai shi mijin yana tausaya mata saboda ya san halin da take ciki a gidan, shi ke ta lallashinta da bata baki akan cewa ta yi haƙuri, kuma yana da lokaci. Insha Allah wata rana za ta fita cikin wannan ƙangin. Yanzu kam ta dage sosai da addu'a tare da neman mafita a gurin Ubangijinta, domin shi ne mai rahama mai jin ƙai. Nafilfili take yi duk dare haɗe da addu'a Allah ya kawo mata ɗauki a cikin wannan lamarin. A tsakiyar dare zaune take akan sallaya bayan ta kammala nafilfilin da ta saba yi. Addu'a take sosai akan matsalolin da suka shafi rayuwarta, musamman wannan matsalar ta gidan aurenta, cewa take: Ya Halimu, ya Alimu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hannani ya Mannan, Allah ka kawo min ɗauki a cikin rayuwar aurena. Ya Ubangiji, kai ne ka jarabce ni da son wannan bawan naka. Na sha wahalar rayuwa akan soyayyarsa. Daga ƙarshe ƙiyayyar mahaifiyarsa da danginsa ta zama masifa a rayuwata. Allah, na gode maka da wannan jarabawa. Allah ka bani ikon cinye ta. Ka kawo min ɗauki da agaji na gaggawa a cikin rayuwata. Allah ka zaɓa min mafi alkhairi a rayuwata. Tana addu'a tana zubar da hawaye tare da ƙanƙantar da kai ga Ubangijinta. Malash ne ya farka ya ganta akan sallaya tana hawaye, ta ɗaga hannayenta sama alamar tana addu'a ne. Ko bata faɗa mishi ba ya san tana cikin matsala, kuma ya san abin da ke damunta bai rasa nasaba da zaman Anti Maryam gidan nan da azabtar da ita da take tsawon wata 3. Sakowa yayi daga kan gadon ya zo gabanta yana lallashinta. Haba bestie na kuma wifi. Kuma wifi na, yaya zaki dinga kuka cikin dare haka? Ki yi haƙuri mana, ba na gaya miki cewa komai zai wuce wata rana ba? Ni kaina ba a san raina Anti Maryam ke zaune a gidan nan ba. Dan na san halinta, za ta iya cutar da ke a bayan idona. Ko dai ta kuma miki wani abin ne bayan bana nan? Gaya min me ta yi miki ne? Sai a lokacin Mira ta fashe da matsanancin kuka tare da kifa kanta a kan cinyarsa. Tana raira kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Rarrashinta ya shiga yi a kan ta yi haƙuri ta gaya mai me ke damunta. Cikin shashsheƙar kuka take cewa, ni kam na ga jarabawar rayuwa akan soyayyarka. Ashe haka so yake? Ashe laifi ne dan na so ka? Zuciyata bata min adalci ba. Ta rasa wa za ta so sai wanda baya ƙaunarta a matsayina na matarsa. Baya min kallon matarsa sai dai ƙawa a gare sa. Kuma danginsa ba sa ƙaunata. Komai na yi ba daidai ba ne a gare su. A gaskiya so bai Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa zancen. Wani irin tausayinta yake ji yana ratsa sassan jikinsa. Sai faman lallaɓa ta yake. Ki yi haƙuri Habibti, insha Allah zan san yadda na yi na lallaɓa Anti Maryam ta bar gidan nan, kin ji? Ki yi haƙuri. Waye kuma ya gaya miki cewa ba na son ki? Ina son ki fa bestie na. Ko kin manta a makaranta ba mai jin kanmu ni da ke? Ya tambaya cikin sigar lallashi. Miƙewa ta yi tare da zama, ta kalle shi ido cikin ido tana share hawayen idonta.
Da gaske kana so na, uncle? Ta tambaya tare da kafe shi da ido, tana so tabbatar da abin da ta ji. Lallausan murmushi ya saka mata tare da ɗaga mata kai alamar tabbatarwa. Lokaci ɗaya ce, "Tabbas ina son ki, matata. Ki sanya a ranki ni naki ne ke kaɗai. Ki daina ganin laifin zuciyarki don ta zaɓa maki wanda ya dace da ke kuma mai ƙaunarki. Ina son ki, abokina ne ya riga ni furtawa. Shi yasa na nemi soyayyar ƙawarki a wancan lokacin. But I love you, my wife," ya faɗa duk da cewa ya faɗa haka ne kawai don ya faranta ranta. Ai kuwa ba ƙaramin jin daɗi Mira ta yi ba, ta faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi. Faɗa take, "Alhamdulillah, Allah abun godiya. I love you too, my husband. I really love you." Bayan wata 5 Mina ta haifi ‘yarta Santaleliya, farasal mai kama da ita. Farin ciki a gun Manish ba a magana. Ranar suna yarinya ta ci sunan Amira. Suna kiranta da Little Mira, wato dai ya yi wa ex ɗin shi takwara. Mina ta ji kishi akan sai dai bata nuna hakan ba ko a fuska. Wata matashiya na hango zaune a kan kujera two-seater tana cin alale. Ɗakin a cike yake da jama'a, alamar bikin suna ake. Sai da na matso dab da ita sannan na gano ashe Mira ce, kuma tana ɗauke da cikin wata 5 a jikinta. Wanda daga nesa ba za ka iya fahimtar hakan ba, saboda kaɗan cikinta ya turo, za ka ma ɗauka cewa tumbi ne ta ajiye. Tana cin alalen suna hira da ƙawarta Farida, ta yi kyau sosai. Mai jego ce ta shigo ɗauke da jinjirar a hannunta, ta zo gaban Mira ta miƙa mata ‘yar tare da cewa, "Karɓi wannan takwarar taki mai tsinannen nauyi. Kowa shakkar ɗaukanta yake saboda nauyinta." Murmushi Mira ta yi, sai a lokacin da ta cewa jinjirar sunanta ta ce, hakan na nufin kenan Manish bai manta da ita ba. Karɓar Little ta yi tare da faɗar, "An dai ji ai, tunda ku ragwaye ne dole ku faɗi haka. Ba ni ‘yata, ni bana jin nauyinta. Ai saniya ba ta gazawa da ƙahonta." Duka mutanen da ke ɗakin suka bushe da dariya. Yanzu kam alhamdulillah an samu sassaucin ƙiyayyar da Umman Malak da ƙanwarta suke nuna wa Mira. Anti ta rage takura mata saboda tsantsar biyayya da girmama ta da take da kuma nuna wa 'ya'yanta soyayya da yarinyar take, sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Yadda take yi wa Mira ta ragu kusan 50%. A ɓangaren Umma ma haka ne. A da idan sun yi waya da ƙanwarta ta, takan tambaye ta, "Ya shegiyar yarinyar nan? Kin dai saka ta a ƙunci ko?" Amma ga mamakinta a yau suna waya da yayar tata take tambayar ta, "Wai ni kuwa Maryam, yaushe zaki dawo?" "Dawowa kuma yaya? Ba ke ce kika turo ni dan na takura shegiyar yarinyar nan ba kuma kike tambaya? Dakata Maryam, ki dawo gida kawai, ni na haƙura da wannan abin haka. Nan da 'yan wasu watanni za ta haifa min jika. Meye riba ta idan ta shiga ƙunci? Yaranta za su taso su ji labarin ƙiyayyar da na nuna wa mahaifiyarsu. Ya kike ganin abin zai kasance?" Mamaki ne ya cika Maryam, ta ce, "Kin dai haƙura kenan yaya?" "Ai dole na haƙura ko don lafiyar jika na da ke cikinta, idan tana cikin ƙunci zai iya shafar lafiyar ɗan cikinta. Ni kam ki dawo haka Maryam, na haƙura." "To yaya, ni kaina zuwa yanzu tausayi take bani. Wallahi kusan wata 5 kenan ina ƙuntata mata. Zan nemi yafiyarta da ta ɗana Malash na dawo gida." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarinmu na gaba.